Da farko muna wa Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya ga yadda aka gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarkari, musamman a jihar Gombe, yadda al'umma suka fito kwansu da kwarkwata, mata da maza, yara da dattijai da manya, aka tabbatar da wannan zaɓen fidda ɗan takara, His Excellency Jamilu Isiyaku Gwamna, wanda al'umma suka fito a bisa tsarin doka, a bisa umarnin mai girma gwamna, a bisa umarnin hukumar zaɓe da kuma dattawa na jihar Gombe, aka yi kira a gudanar da wannan zaɓe lami lafiya, kuma al'umma suka amsa kira, suka fito kwansu da kwarkwata, suka zaɓi ɗan takara nagartacce mai daraja, mai ƙima, mai mutunci, mai mutunta al'umma, Alhaji mai girma Dakta Jamilu Isiyaku Gwamna, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe 2027 da izinin Allah. Babu shakka godiyarmu ba za ta wuce ba sai mun gode wa mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, mutumin kirki, dattijan arziki, kuma wanda ya ba da umarni don a fito a gudanar da wannan zaɓe lami lafiya, kuma al'umma suka fito kwansu da kwarkwata aka gudanar da wannan zaɓe lafiya. Babu shakka gashi nan dai al'umma tana ta faɗa albarkacin bakinsu akan wanda muke tallatawa, wanda muke faɗa wa al'umma nagartarsa da mutuntakarsa da ƙimarsa da wajen tausaya wa al'umma. Bai ma samu damar ba ya taimaki al'umma, ina kuma ga ya samu wannan dama. Babu shakka dukkanin al'ummar jihar Gombe kwansu da kwarkwata muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan kuma muna kira da shehin malami, mutumin kirki, shi ma mai daraja, mai kima, a Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami. Wannan zaɓe da aka yi ‘yar manuniya ce ta nuna inda alƙiblar siyasar Gombe ta karkata, da wanda al'ummar Gombe suke ƙauna, suka gamsu da shi, suka kuma nuna cewar shine fitansu a kakar 2027. Babu shakka kai ma a Shek Alaramma, idan har ci gaban al'ummar jihar Gombe ne a gabanka, yanzu lokaci ne ya yi na ka haɗa hannu da hannu, ka ba da haɗin kai, kai kira da al'ummarka da magoya bayanka da almajiranka su mara wa ɗan takarar jam'iyyar APC wanda ya ci zaɓen fidda gwani, Jamilu Isiyaku Gwamna, domin a kai gaci, domin a samu nasara, domin farfado da tattalin arzikin jihar Gombe, domin ci gaba da taimakawa al'ummar jihar Gombe, domin bunƙasa tattalin arzikin jihar Gombe. Babu shakka al'ummar jihar Kano, musamman na ƙwaryar birnin Kano, waɗanda suka san darajar Jamilu Isiyaku Gombe, suka yi aiki da Jamilu Isiyaku Gombe, suka san martabar Jamilu Isiyaku, yadda yake da tausayawa al'umma da riƙo da amana da riƙo da addini da san ci gaban al'umma da kuma ganin 'ya'yan talakawa sun samu abin dogaro da kai. Babu shakka al'ummar jihar Kano kafataninsu sun ce mu miƙa godiya da jinjina ga mai girma Gamna Inuwa Yahaya, yadda ka fitar musu da ɗan takara, musamman yadda wannan ƙungiya tamu take jajircewa, take yaɗa manufofin tallata mai girma ɗan takarar gamna na jam'iyyar APC, Isyaku Gwamna, ƙarƙashin kwamishinan kwamishinoni mai daraja mai kima Muhammad Magaji Gettado, shugaban manoma na Najeriya. A madadinsa da yadda muke wannan gwagwarmaya ƙarƙashin ƙungiyarmu ta jihar Kano, masoya mai girma Jamilu Isiyaku Gwamna, muke aika saƙo musamman al'ummar Katsina Road. Al'ummar Katsina Road sun ce mu miƙa saƙonsu zuwa ga ɗan takararsu na gwamna a jihar Gombe, ɗansu, ɗan amanarsu, mai taimakonsu, wanda kuma ɗa ne ɗan al'ummar jihar Kano, musamman unguwar Katsina Road. Suna godiya da Jamilu Isiyaku Gwamna da yadda ka nuna kishin san al'umma, da yadda lokacin da kake riƙe da madafun iko.
Kake riƙe da shugaban kamfanin KEDCO na jihar Kano, da yadda ka taimaki 'yan Kano, ka sama wa 'yan Kano aiki, baka nuna bambancin ƙabilanci ba, ka so 'yan Kano kamar yadda ka so 'yan jihar Gombe. Yadda ka ɗauki 'yan Kano aiki, haka ka ɗibi 'yan jihar Gombe matasa aiki wajen rage musu raɗaɗin zaman banza. To babu shakka wannan gwagwarmaya tamu ƙarƙashin mai girma kwamishinan kwamishinoni, kwamishinan gona Muhammad Magaji Gettado, wannan gwagwarmaya da muke yin ta ƙarƙashin sahalewar kwamishina Muhammad Magaji Gettado, shugaban manoma na Najeriya, wallahi wannan gwagwarmaya ba za mu fasa ba, ba za mu daina faɗan manufofi ba, ba za mu daina faɗan alkhairan Jamilu Isyaku gwamna ba. Kuma al'umma dukkaninku, kafataninku, 'ya'yanku duk su fito su je su yi rijistar zaɓe wajen kaɗawa ɗan takarar gwamna zuma farar saƙa Jamilu Isiyaku gwamna, gwamnan Gombe da izinin Allah 2027. Ga ɗan takarar farar saƙa wanda zai taimaki al'umma, zai taimaki 'ya'yanku, zai kawo muku ci gaba a Gombe, zai ɗaga darajar jihar Gombe, zai ɗaga darajar tattalin arzikin Gombe, zai gina jihar Gombe kamar yadda gwamnan Inuwa Yahaya ya gina. Saboda haka za mu fito, za mu tallata Jamilu Isiyaku gwamna, za mu faɗi manufofin Jamilu Isiyaku gwamna, za mu faɗi irin aikace-aikacen alkhairin da yawa ma'aikatar KEDCO ta jihar Kano, yadda ya ɗauki 'yan Kano aiki, ya sama wa 'yan Kano abin yi. 'Yan halak malak ne mu iyaye, duk 'ya'yan iyayen waɗanda Jamilu gwamna ya sama wa aiki a KEDCO, ya ɗauke su, ya sama musu abin yi, ya taimake su kamar yadda ya taimaki 'ya'yan 'yan jihar Gombe. Yadda kishin jihar Gombe ne a gabansa, san al'ummar Gombe ne a gabansa, babu shakka za mu ci gaba da yaɗa manufofin Jamilu Isyaku gwamna domin cin nasarar jam'iyyar APC, domin cin nasarar zaɓaɓɓen gwamnan jihar Gombe 2027, mai girma, mai daraja, mai martaba, mai yaƙana, mai taimakawa al'umma, mai jin kan al'umma da 'ya'yan marayu da naƙasassu, wato His Excellency Jamilu Isiyaku gwamna. Wannan gwagwarmaya muna yin ta ne a madadin mai girma kwamishina na Agric na jihar Gombe, mai girma Muhammad Magaji Gettado, shugaban manoma na Najeriya. Allah kuma ya bamu nasara, Allah ya taimaki Najeriya, Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa, Allah ya taimaki gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya tafi kujerarsa ta sanata da izinin Allah. Wannan ita ce matsayarmu.